Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Me mutane da 'yan midiya ke faɗi akan Rarara bayan ya yi katobarar zagin Buhari? Tun bayan da Dauda Kahutu Rarara yi wani taron manema labarai inda yake bada haƙuri ga 'yan tawagarsa kan rashin jin wani motsi tun bayan da Tinubu ya ɗare mulki. A cikin jawabin nasa ya bayyana maganganu da dama da wasu ke ganin ba komai yayi ba face kirari ya daɓa wa cikin sa wuƙa. Cikin bayanin nasa ya bayyana yadda gwamnatin kawo yanzu bata kula da shi ba, balle a bashi minista ko a saka shi a cikin mashawarta yayin zaɓen ministocin, inda ya bayyana zuwa Abuja ma da yake yi duk dan kar a yi masa dariya ne a ce ba a yi da shi. Ya kama haye gida ya dan canja motoci dan dai a ce an gan shi yana shiga yana fita a Abuja, amma ba wanda ya kira shi. Ba wannan ne ya fi jan hankali ba, sai irin yadda aka ji mawaƙin yana sukar shugaba Buhari kan irin salon mulkinsa da cewa sai da ya kashe ƙasa kafin ya sake ta, a ƙoƙarin shi na bawa Tinubu kariya, wanda ya nuna rashin jin daɗinsa abin da aka yi masa a ƙarshen mulkin Buhari, da ya ce ransa aka nema, da aka janye masa masu bashi kariya, yanzu ba 'yan sanda sai ƙarti ne suke tsaron shi. Maganganu da dama da suka haddasa cece-kuce, wanda wasu ke ganin ba kowa ya tunzuro Rararan ba, face 'yan midiya da suka ƙi yin challenge ɗin da ya kawo, wanda ta hakan ne yake motsa jam'iyya, sai a ƙoƙarinsa na gyara ya ɓata goma, domin kuwa 'yan midiyan da yake ƙoƙarin wanke kansa a gurinsu, su suka sako shi a gaba da zagi da tuna masa da irin kalaman da ya na yaban Buhari, yanzu kuma yake zagin shi. Ga kaɗan daga abin da 'yan midiyan ke cewa kan wannan batun na Rarara.
Wato kun san Allah, babban farin cikin da nake yi shine ganin da cewa idan mutane yanzu ya buɗe, duk abin da kowa yake yi kar ake kallonsa. Ni dai shawarar da bazan daina baka ba shine wallahi Dauda Kahutu Rarara, ka ji tsoron Allah mahalicci. Lokacin ba Buhari talaka suna complain, suna jin bakar wahala, ka fito ka karyata kowa, kake cewa ko za ka ƙara Baba Buhari shekara 5 ma kai zaka yadda domin ya cancanta. Yanzu goma ganin cewa Baba Buhari ya sauka, ka zagaye ka zo kana zagin shi. Bugu da ƙari yanzu ka fito ka ba da haƙuri akan cewa baka ɗaga kwali ba. Ka faɗi dalilin da yasa baka ɗaga kwali ba, amma baka tsaya nan ba sai da ka nuna mu ma da muke ɗaga kwalin bai kamata mu ɗaga ba. Ka nuna cewa inda mun san me gwamnati take da ba za mu yi magana ba. Yes, an daina kidnapping akan titin Kaduna Abuja, abu ne mai kyau, an dara mutane 500 da an kai, abu ne mai kyau. Amma kuma ya danne bodari kai akai, an daina yi akan titi, kuma an zo ana bin mutane gida da wasu ana sace su. Kuma wannan ya tabbatar da cewa ba ma ka san me yasa muke ɗauka kwalin mu, muna ɗauka kwalin ne domin a kawo ƙarshen sace mutane da aka yi kwata-kwata a arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya. Ni har yanzu wallahi abin karo min yake, karo yake min aka kana yin wannan ihun ne dan kishin jama'a ko kuma dan aljin ko kuma dan kana ganin gwamnatin ba su ɗauke ka da muhimmanci ba. Yanzu ka fito ka ba wasu 'yan social media haƙuri saboda sun ce ba su yi challenge ɗinka ba saboda kai ma baka yi kara ba lokacin da ake ɗaga 'yan kidnapping a arewacin Najeriya. Wanda ka tabbatar da cewa idan har ba a yi wannan challenge ɗin ba, wannan kwangilar da karɓo ta wajen miliyan 50 man da suka baka fa ba su ba kuɗin ba. Babban darasin da kowa ya kamata ya koya shine baka da wani iko, mutane su ne iko. Kai ba ma Rarara ba, duk wani mutum ko ma waye a duniya wallahi da yake tinƙaho ba shine ba, mutanen da ke bayan sa ne suke sa shi yake tinƙaho. Daga sun baje a ƙasa zai faɗi raras. A ƙarshe dai ba zan fasa ci gaba da baka shawara akan ka ji tsoron Allah ba. Allah ya samu dace.
Wato duk ƙoƙarin da ne wajen da kai na kai zuciyata nesa kan lamarin gayan nan da yaran shi masu kare shi wanda suka ba kare ya lashe zuciyarsu, sai da abin ya faskara. Can you guys imagine? Ku ji abin da gayan nan yake faɗa, ba kunya ba tsoron Allah. Yau tuni a rayuwa na ban taɓa ganin kasuwar gurmin ɗan reni waye wanda ya rena mutane arewa kabba kaman gayan nan. Just imagine, fi sabilillah, wato har ya manta ma zuba mutane ruwa da ya previous government, wato yanzu har yana da wani balls da zai zo ya ce wai zai faɗi wannan magana. Fi sabilillah, ko da yake dama Allah Ubangiji ya raba ka da butulu shine kawai. Dama aka ce ya riga saba, ba sabon abu ba ne wannan, ya riga saba zagin previous government na.
Yaya ayyuka dama da hauni masu amfani. Shekara shidan baba.
Ta fi sha shidan gangan.
Ayyuka aka yi dama da hauni masu amfani.
Shekara shidan baba.
Ta fi sha shidan gangan.
Ayyuka yake dama da hauni masu amfani.
Na ce shekara shidan baba. Ta fi sha shidan gangan. Ayyuka aka yi dama da hauni masu amfani.
Shekara shidan baba.
Sai da Buhari ya damma damma da ko ina sannan ya bayar, sun kuma shiga cikin ofis sun yi shiru. Me na ɓoyewa? Lokacin da muka ansa a hannun Goodluck haka muka fito muka faɗa. Ƙasan nan a dagule take, a mana haƙuri. Kullum abin da muke cewa ƙasar nan a dagule take, yanzu me yasa ba za mu faɗa ba? A fito a faɗa. Buhari ya jagwalgwala ƙasa ya tafi, ya kashe komai kafin tenisi ya tai minti 30.
Rarara, na ji wasu suna ce ma butulu, ba su san cewar sunanka ba ne. Ka gaya musu a Kano ba gwamnan da baka zaga ba, kuma a Kano kai wayo, a Kano ka waye, amma ba wanda baka zaga ba. Wannan ba abin da kai ka gaya musu.
Kai aikinka kenan butulci dama in dai a siyasa ne.
Idan abin sha ya ƙare, shin me za ka yi da kwalba? In ji Ado Gwanja. Ka yabi Malam Ibrahim Shekarau, daga baya ka tsine masa. Ka yabi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, daga baya ka tsine masa. Ka yabi Malam Sha'aban Sharaɗa, ka karɓe masa kuɗaɗe. Yanzu uwa uba ka fara tsine Baba Buhari. Hai! Iya wannan ya ishi Baba Tinubu wa'azi. Na ce iya wannan ya ishi Baba Tinubu wa'azi. Hai! Ɗan adam butulu.
To, magana ta Allah, ina zuwa Abuja. In dawo Abuja, gobe ma zan je Abuja da sassafe. Amma dai magana ta gaskiya, gidana nake zuwa. Na dan kama gida, in na je can in laɓe, in dan yi kwanaki dan kar abin dariya a ce ba a kira ni ba ko ban je ba. Amma tun da aka fara gwamnati ko aka shiga bila ba a kira ni ba. Al'ada ta ba zan je ba sai an kira ni. Duk da ya kamata a ce ina ciki. Abin da yasa na zo in gaya muku mu ƙara yin haƙuri kamar yadda muka yi wancan, amma ba za mu yi haƙuri irin wancan dogon haƙuri ba. Mun yi wancan haƙurin na gwamnatin Buhari daga day one zuwa ƙarshe, amma a ƙarshen gwamnatin ma sai aka nema ɗauki rayuwar mu.
Aminci ya tabbata a gare ku al'ummar duniya. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar ba da magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen ba da maganin HIV kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan ba da maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken ilimin itatuwa daga cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da India da ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, matsalar ciwon ƙoda, cutar hanta da ma matsalar cutar sikila har da matsaloli na rashin gamsar da iyali. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Borno Baba Gana Umara Zulum tare da mai martaba Shehun Borno Baranimen Alakawunjo. Zan ba da magani ni da kaina a cikin garin Maiduguri daga 1 ga watan 10 har zuwa 7 ga watan. Zan raba maganin ne a daidai titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning. Zan ba da maganin olsa da typhoid da matsalar basir da ma ciwon ciki na mata kyauta insha Allah. Sannan a ranar zan yi bonanzan sauran magungunan da muke bayarwa, za mu karɓi rabin abin da muka saba karɓa na kuɗin maganin. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir tare da Sarkin Kano. Haka zan yi a garin Kano a titin Zoo Road daidai opposite da ke Sahad Store cikin Maria Plaza. A ranar 9 ga watan 10 har zuwa 16 ga watan. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga gwamnan Bauchi tare da Sarkin Bauchi. Sannan haka zan yi a garin Bauchi daga 18 ga watan 10 har zuwa 25 ga watan. A cikin AIB Plaza da ke CBN daidai roundabout. Cibiyar Kashful Alil tana muku fatan alkhairi tare da ƙarin samun lafiya. Muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya.
Duk wanda ya saurari magana da Rarara ya yi ko jawabin da Rarara ya yi, Rarara ya yi jawabi mai kyau wanda ba ma buƙatar sa a yanzu, saboda yanzu ba shi da wani amfani, bai da wani alfanu.
Sannan muna da rassa daban-daban a faɗin Najeriya da ma sauran ƙasashe na ƙetare.
Maganar da ya ba yana magana ba ne akan kishin arewa, yana magana ne akan kishin ajihunsa. Ya yi kiɗa ba a biya shi ba. Amma magana ta domin Allah, in dai gaskiya za a ji, an kwashe mata guda 40 zuwa kaza kaza, ban je yi maganar su ba. Ya ce wannan wanda aka kwashe din, wanda muke magana a kansu muka hana challenges a kanta, ba mu ji ya zo yana magana cewa a dawo da wannan yaran mu, an ba haka ba zai tona wa mutane asiri wanda suke kwashe-kwashen al'umma, ake haɗa baki da su don neman mulki, don neman abin duniya. To abin duniya ma nawa yake, nawa yake? To magana domin Allah, sai ku tsaya ku saurari Alobobo zai muku bayani cikakke, dan mu mun saurara kuma mun mata waƙafi. Kuma na ga rubutun da Jafar Jafar ya magana kanta, magana ce ta gaskiya ita ma yi. Rarara kafi riƙewa, amma ba ma son ka ba, muna goyon bayan ka a waƙa.
To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wannan maganganun gaskiya ne, saboda ni abin da yake ta fighting akai, 'yan sandan bayansa da gidansa da ya ƙone, lissafin kuɗaɗen da yake so ya karɓa a hannun gwamnati Da kuma abubuwan da ya kama dai a bashi ministoci dai, abin da duk da ya kama na son kansa shi kadai ne ya faɗa. So amma ina so Rarara, a matsayinka na wanda ka zama kake kawo gudunmawa, kake sawa mu zaɓi mutum wayanda za su ringa sa mu a wahala. To sun sa talaka a wahala, kai kuma ka zo kana maganar 'yan social media su yi haƙuri, su yi haƙuri. To in suka haƙura shikenan, kai zancen ka wannan abin da ka ce su yi haƙuri, wannan ya burge mu na cewa eh, ka ga cewa sun baka wuta ta ko ina, ka ce su yi haƙuri, so da wani bakin ya fi wani bakin. To amma me kai baka magana akan 'yan arewa waɗanda ake kashewa? Baka lissafi akan cewa sai ka ce wai makiyan APC ne. To mu makiyan mutane, makiyan
Da cewa na kalli wani ɓangare na bidiyon da yake yawo na taron manema labarai da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya gabatar a wannan rana, musamman ɓangarorin da ya ci wa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari mutunci, tare da zargin cewa sai da ya rusa ƙasar baki ɗaya kafin ya bar mulki. Bayan kammala kallon bidiyon, na yi yunƙurin bawa Rarara amsa ɗaya bayan ɗaya ga duk waɗannan zarge-zarge da ya yi. Sai dai daga bisani na sake yin nazari a tsanake. Sai na ga babu buƙatar hakan a hankalce da kuma mutunce, saboda wasu dalilai ƙwarara guda biyu. Na farko, cikin bidiyon Rarara ya yi ikirarin cewa wai gudunmawar da ya bayar a tafiyar Buhari, ko shi Buharin bai ba wa kansa ba irin wannan gudunmawa. Ikon Allah, don Allah akwai hankali a cikin wannan magana? Sai dalili na biyu inda yake cewa a wannan gwamnati ta shugaba Tinubu, idan har ba a bashi mukamin minista ba, to ya kamata a ce an kirawo shi, an zauna da shi, an zaɓi waɗanda za a bawa mukaman na ministoci. Tashin hankali, ko akwai technology a wannan batu? To gaskiya waɗannan maganganu da suka fito daga bakin mawaƙin ya sa na ga cewa tsayawa a bashi amsa a matakin hankali ma ɓata lokaci ne, domin kuwa waɗannan maganganu nasa sun saɓa da kowane irin hankali da tunani. Idan dai ba wai rashin lafiya ba, to lallai akwai tsantsar jahilci, babu hikima a cikin maganganun nasa ko kaɗan. A kuma maganar da Rararen ya yi da cewa wai a cikin shekaru 7 na Baba Buhari ba a iya bin hanyar Abuja zuwa Kaduna. A zahirin gaskiya ba zan ce ba a samu matsalolin tsaro a hanyar ba, sai dai zan ɗan yi masa tuni da ya tuna a baya a lokacin da Baba Buharin ya karɓi mulki, ba ma maganar kidnapping ake a hanyar ba, saboda matsalar da Boko Haram ta jefa yankin arewa daga Abuja zuwa Kaduna, sai an ci karo da shingen jami'an tsaro sama da 10, ba ma maganar daga Kaduna zuwa Kano ba, balle uwa uba daga Kano zuwa Maiduguri. Duk wanda yake da hankali zai gode wa Allah akan wannan. A ƙarshe magana ɗaya da Rarara ya manta bai faɗa ba, ita ce bai fito ya bayyana wa jama'a cewa Baba Buhari bai taimakonsa ba a rayuwarsa.
Jama'a, salamu alaikum, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Wato na saurari zantukan Dauda Kahutu Rarara da ya yi. Wato maganar gaskiya, Dauda Kahutu Rarara a hiransa babu technology. Mawaƙa ku ya haƙuri, ba wai ina nufin zan zagi mawaƙa ba, ina respecting ɗinku. Ba idan ka cire waƙa a cikin Rarara, me saura? Idan aka cire waƙa a cikin Rarara, me ya saura? Me ya saura tattare da Rarara? In aka cire waƙa da har zai zo yana ikirarin wai cewa shi is either a bashi minista ko a bashi slot ya kawo minista ko MDS. Rarara waye Rarara? When it comes to all this thing, when it comes to all this thing, waye Rarara da za a ce a bashi slot na minista ko MDS? Tsakaninmu da Allah jama'a, tsakaninmu da Allah, in hankali muke da shi, waye Rarara a wannan harkan? In ka cire waƙa, waye Rarara? In waƙa ake, Allah ji karai Mamman Shata, Rarara bare taba kamo Shata ba, har ya mutu bare abun da Shata yi ba, bare samu abun da Shata ya samu a waƙa ba. Shata har America an yi honoring Shata, American sun yi honoring Shata saboda waƙa. Amma ka taba ji wani ya an ba wa Shata slot na minista? In ba ma Shata yana wakansa, kuɗi ma bai sa ma Shata ya maka waƙa. Sai ka kai Shata zai maka waƙa, ba kuɗi ba. So amma rana ka zo kana rina wa mutane hankali, kana kallon mu da ilimin mu da hankalin mu, wai kana gaya mana irin waɗannan shirmen. Magana akan Buhari da yake cewa ya Buhari ya kashe ƙasa, ya wannan Dama cin amana ne Rarara, kuma in dai kana neman cin amana, kana neman definition na cin amana, in ka samu Dauda Kahutu Rarara, to ka tsaya wajen. Daga shekara 10 da suka gabata zuwa yanzu mun sani ya ce amanan Sardaunan Kano, tsohon gwamnan Kano, Shekarau, ya dawo wajen Kwankwaso ya ci amanan Kwankwaso, ya dawo wajen Ganduje sanda ya ci amanan Ganduje, gaba ɗayan sanda ya rena musu hankali, ya zage su, ba sunan da bai kira su ba, hankaka, tsula, duna, duka. So amma yau ana maganan ƙasa, ana maganan security na ƙasa, ana maganan economy, Rarara baka da baki. In ana maganan waƙa ne, in kana field naka ne, ka zo ka faɗi abin da za ka faɗa, amma banda batun ƙasa. A baka MDS kai waye? A baka minista kai waye? Kai waye tsakani da Allah? Yanzu kai Rarara aka ɗauki minista aka baka zaka ansa? Aka ce minista ne, a ɗauki minista a baka zaka ansa? In aka baka slot na minista ma wa zaka kawo? Waye zaka kawo? A ce maka an baka finance minister, slot na finance minister ka kawo, wa zaka kawo? Wa zaka kawo? Allah, ana sa technology a cikin magana yanzu ai ana sa technology, ana sa hankali. Ni ba abun da ya bata mana su ba yan jaridun da suka biye masa, saboda mayun kuɗi ne su, saboda jaridan ma ta mutu a Najeriya, wai za ku biyo ba wai Rarara kira ku press conference saboda wawanci, kun je kun kafa kamera kuna, you are even asking me questions, you are even giving me a time, saboda kuɗi, saboda kwaɗayi. Allah ya.